على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 2 ga watan Ramadan, wata na tara a jerin watannin musulunci, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Zariyat, sura ta 51 a jerin surorin Alkur'ani mai girma mai ayoyi 60. Karatunmu da ya gabata a jiya mun karanta aya ta 1 zuwa aya ta 23. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi bisa kan aya ta 24, faɗin Allah ta'ala: hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين؟ إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما، قال سلام قوم منكرون. فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين، فقربه إليهم قال ألا تأكلون؟ فأوجس منهم خيفة، قالوا لا تخف، وبشروه بغلام عليم. فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم. قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم.
Allah ta'ala ya ce: hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim al-mukramin, shin labarin baƙin Annabi Ibrahima masu karamci ya zo maka? Idh dakhalu alaihi, a yayin da suka shiga a wajen shi, faqalu salaman, sai suka ce aminci ya tabbata a gare ka. Qala salam, ya ce aminci a gare ku, qaumun munkarun, mutane waɗanda ba a gane su ba. Faraga ila ahlihi, sai ya nuhaci zuwa ga iyalin shi, faja'a bi'ijlin samin, sai ya zo da ɗan maraƙi mai mai, faqarrabahu ilaihim, sai ya kusanto da shi zuwa gare su. Qala ala ta'kulun, sai ya ce shin ba za ku ci ba? Fa aujasa minhum khifa, sai ya ji tsoro daga gare su. Qalu la takhaf, sai suka ce kar ka ji tsoro. Wa basharuhu, suka yi mashi bishara, bi gulamin alim, da yaro masani. Fa aqbalat imra'atuhu fi sarratin, sai matar shi ta gabato a cikin kururuwa, fa sakkat wajhaha, sai ta maru huskanta, wa qalat ajuzun aqim, tace wato tsohuwa bakararriya za ta aihu. Qalu kadhalika qala rabbuki, sai suka ce kamar haka ne ubangijinki ya faɗi, innahu huwal hakimul alim, lalle shi mai hikima ne kuma masani. Allah ta'ala ya ce: hal ataka hadithu dhayf Ibrahim, shin ko labarin bakin Annabi Ibrahima ya zo maka? Wasu malamai sun ce hal ma'ananta a nan qad, tabbatarwa ne. Qad ataka hadithu dhayf Ibrahim, haƙiƙan labarin bakin Annabi Ibrahima ya zo maka, wanda shi ma akwai karatu cikin wannan baki da suka zo wajen Annabi Ibrahim. Wannan bakin kaga aya Alƙur'ani ta kira su da baki masu karamci, saboda suna da karamci a wajen Allah, mala'iku ne. Bal ibadun mukramun, Allah ta'ala ya ce bayi ne waɗanda suke masu karamci a wajen Allah. Sannan abin da yake nuna karamcin wannan bakin, Annabi Ibrahim da kanshi ya tashi yana yi mashi ɗawainiya da hidima. Kenan yin hidima da kanshi ga baƙi ya nuna baƙin suna da karamci. Wasu malamai sun ɗauko ma'anar cewa duk baƙon da ka karrama to za ka mai ɗawainiya ne da kanka, ba za ka sa wani ya mai ba. Domin karamcin da ke gare su ne ya sanya Annabi Ibrahim ya tashi da kanshi yana masa hidima da ɗawainiya. To sannan cikin wannan wato ayi akwai karantar da mu wasu daga cikin ladubban baƙi ko kuma ladubban karɓan baƙo. Domin wannan kisai ta Annabi Ibrahim ita ce ta kawo bayanin tarban baƙo da karɓan shi a musulunci cikin Alƙur'ani.
Shi yasa wato malamai suke ambata wasu daga cikin ladubban da ya dace musulmi ya sifantu da su lokacin karɓan baƙo. Kaga a nan cikin wannan kisai ta Annabi Ibrahim ya nuna baƙin ba a san su ba. Kenan in baƙo ya zo ma kwatsam ba zata, kuma sannan ba kiransu aka yi ba ko? Wannan baƙin ba gayyatan su aka yi ba. Akwai yiwuwar kwatsam wata rana kawai sai ka yi baƙo. Baka gayyato shi ba, baka kira shi ba, baka san da zuwan shi ba, to ba ɗabi'a ƙwarai ba ce ka ɗora tsoki kana merd ya za a yi kawai mutum ya zo ba tare da ya gayi ba. A wannan ɗabi'a ce ta waɗanda ba su da addini. In dai baƙo ya riga ya zo wajenka, to kamata ya yi ka karrama shi da iya abin da kake iyawa na karramawa, ko da a ce baka da labarin zuwan shi. Don haka wasu mutane suna ɗaukar ɗabi'u ne na Turawa, wai sai su ɗora tsoki in baƙi ya zo wajensu. Akwai mutumin da ko uwar shi ce ta zo gidan shi, in dai bata gaya mai ba to ta kawo mai ɗawainiya, sai ya yi ta tsoki. Allah kaɗai ya san ko tsoki nawa za yi. Saboda mi? Saboda uwar shi ta zo gidan shi bata gaya mai ba. Yanzu mammadin yanda lamuran nan suka yi sauƙi na waya, a ce ba ku iya kira ku ce ga kunan tahi. To yanzu gashi ba a tanadi komi ba. Shi babban bakin cikin shi kenan, bai yi program da uwar shi ba, yanzu kuma ga ta tazo, kenan ta ɓata program ɗin shi ko na gida. To wannan abin yana damun wato sakarkaru waɗanda ba su san rayuwa ba, ba su san addini ba. Wannan abin yana ba su wahala. Wanda kuma ya karanta Ƙur'ani ya ga yanda Annabi Ibrahim kwatsam ya ji ana mai sallama, ko da ya duba sai ya ga baƙi ne, bai tsaya tambaye su ba daga ina kuke, ku su wane ne, a'a, kawai dai kai tsaye ya sace, a sace ya tafi ya kama wani ɗan maraƙi. An ce dama mahi karamcin dukiyar Annabi Ibrahim shine shanu. To cikin shanun ma sai nemi wani ɗan madaidaicin ɗan maraƙi, ɗan matashi mai mai, kawai ya yanke. Bayan ya yanke, ba a tantance ba sai da aka gashike shi, kawai ya ɗauko shi gaba ɗaya ya kawo masu. To kaji yanda ake kula da baki. Shi yasa malamai suka ce cikin wannan ayai akwai karantar da mu cewa ana son gaggauta kawo ma baki abun bakunta. In baki suka zo, yana daga cikin ɗabi'un ƙwarai ka gaggauta kawo masu abinci na tarbansu, na bakuntarsu. Sannan kuma cikin wannan kisai idan ka lura za ka ga cewa akwai karantar da mu wata wato ɗabi'a ko kuma wani ladabi mai kyau, shine cewa ba a tambayar baƙi a kawo maku abinci, kawowa kawai ake. Domin Annabi Ibrahim bai tambaye su ba ko ya ce to zan je in ɗan yanka ɗan maraƙi ko ya kuka gani. In ka ji mutum yana tambayar baƙin shi, to akwai nau'i na rowa ciki. Amma in dai babu rowa, za ka je ka kashe kuɗi ne kai ka kawo abinci, in ba su ci ba wasu za su ci, Allah zai baka ladan niyyarka da manuhanka. Baka ci zaka a zo a yi ɓanna kuma ya zan ba su ci ba, ai gwamma a tambaye su jikin su. To tambayar su tauye wani nau'i ne na bakuntarsu. Yan sai ka yi baki sai ka ɗora cewa ya za ku ci shinkawa, kana ne su ce a'a, kawai ka fasa. Domin in baƙi masu karamci ne, masu mutunci, su ba za su sanya ka ɗawainiya ba. Kai kuma in mutumin kirki ne, dole sai ka yi ɗawainiya. Ka ji yadda abin yake. Baƙi in mutanen kirki ne, ba su sa wanda suka sabka wajen shi masu ɗawainiya, za su zamo masu kamun kai. Shi yasa aka ce ba a son ka tambayi baƙo a kawo maka, sai dai ka kawo mashi. In ka kawo mai, in bai ci ba shi kenan sai ka ɗauki. Kuma shi ma ba wai da ka kama bai ci ba, yi wani ba kaci a kawai sai ka jaye. A dama kenan ba da niyya ba. Sai ka yi iya ƙoƙarin ka wajen neman lalle kana son ya ci, ka nuna lalle kana damuwa idan bai ci ba. A lokacin nan ne wato, don haka Annabi Ibrahim bai tambaye su ba, kawai sai ya je ya gyaro. Malamai suka ce wannan faragakin nan yana nuni ya tahi ne a sace ba tare da sun sani ba. A tare da sun sani ba ko sun tantance, kawai ya tafi wajen iyalin shi, aka daidaita wani ɗan maraƙi ƙosashe mai mai lahiyayye, mahi ingancin dukiyar shi. Shi yasa bakunta ana son ka yi ta ne da mahi kyawun dukiyanka, mahi kyawun abin da ke gare ka ka ba baƙo. Ka yi baƙo, mahi kyawun abin da ke gare ka wani ɗan yawur ne cikin firigo, ka yi tanadi, kai kaɗai kake sha ko ‘'yan ɗiyanka rowa kake musu. To ya kamata ka ba baƙonka wannan, domin abin da mahi ingancin abin da ke gare ka ake son ka ba baƙinka. Sannan daga cikin karatun da ke da kwainan wurin akwai nuna cewa da Annabi Ibrahim ya kawo wannan abinci da ya tanadi, mahi kyawun abinci shine ɗan maraƙin da ya soye. To bai aje daga nesa ba, ya ce to ku taso ku ci.
Mi aya Qur'ani ta ce? Faqarrabahu ilayhi, kusantar da shi yayi zuwa gare su, sai da ya kai dab gare su ya aji. Dan ba a son ka ajiye abinci inda sai ka ce baki to ku taso, ko aje a wanke hannu a taso. A'a, kawai zaka kawo abincin saboda kai manuhanka dai ka karrama su kawai. Kuma babban abin da ke ranka shine ka ga sun karɓi wannan bakuntan naka, sun ci kai ka samu lada da kusanci ga Allah. Saboda haka Annabi Ibrahim ya kusantar da abincin zuwa gare su don kai ya takura masu da cewa sai sun taso sun yi ɗawainiya. Sannan cikin wannan aya akwai karantar da mu cewa wato ana so idan mutum ya kawo ma baƙin shi abinci, kar ya ba su umarni ya ce to ku ci. A Annabi Ibrahim ba umarni ya ba su ba ya ce ku ci. Me ya ce? Ala ta'kulun, shin ba za ku ci ba? Kawar misali ka cewa ne za ka zauna ko ba za ka zauna ba, kenan kaga zaɓi kake ba shi ko cikin karramawa da mutuntawa. Kaga mutumin da kake karrama shi zaka ce ya ko za ka zauna, amma ba za ka ce mai ba zauna, ya sha bamban da wannan. Cewa ku ci da shin ba za ku ci ba akwai bambanci. Shin ba za ku ci ba, wannan ciki akwai lausasa zance kuma akwai karrama da magana. Shi yasa ma suka ɗauko ladabi na cewa ana son mutum ya yi maganganu masu laushi tare da baƙi idan suka zo mai. Ka zaɓi maganganu masu laushi masu daɗi, ka yi ta masu hira. Kuma ba a son baƙi su zo ka yi huska kawai ka zama ba farol. In baƙi suka zo ana son ka ci gaba da labari, ka yi ɗauko labarai da hira tare da su, ka nuna farin ciki. Bahaushe ya ce wato horan horan horar tabarma horin cikin mai baƙunta. To horan horan da horar tabarma shine farin cikin mai baƙunta. Amma idan kai baƙi ƙirin aka kalli huskarka, baƙo mai hankali yana gano an ji daɗin zuwan shi ko ba a ji daɗi ba da ya kalli huskar mai gidan. Ka san wanda bai iya tarban baƙo ba, in baƙo ya zo gidan shi haɗa yake da ɗiyan shi, sai ta masa tsawa yana kwamtsa su, kai ku tashi da wannan cikin kaza ya ta masa. To shi baƙo mai hankali ya san da shi ake, zai gaugawa ya tahin shi. Domin duk mutumin da bai ji daɗin zuwan baƙo ba to haɗa yake da ɗiyan shi, sai ya falma ɗiyan shi duk motsin da suka yi ba su kyauta mai ba. Ka gama har da jabgansa kwa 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 ta kwa kai tashi daga nan wurin, ta daga nan ko mata. To amma mutumin da ya iya kula da baƙo, ko da ɗiyan shi sun mai ba daidai ba, haƙuri yake sai baƙi sun tai. Sai ta fara a yana dariya, kai wa na ba kuji ya ƙyale, yana nan yana ya ashe su, na ba kuji ya ƙyale su, sai ta shegantaka su. Da baƙon ya zo sai tattaro su, kaga duk hukuncin da zai musu ya musu. To yana cikin girmama baƙi, mutum ba zai faɗa da iyalin shi ba ko da ɗiyan shi lokacin da baƙi, ko matar shi ta mai ba daidai ba ko ƴaƴan shi, zai yi haƙuri ya dake sai baƙi sun huta. To yana cikin girmama baƙi wannan. Don haka wato cikin wannan kissa ta Annabi Ibrahim akwai ladubba na kula da baƙi. Sannan kuma wato shi mai tarban baƙo ba a son ya tambaye ka a kawo ma abinci, amma in abincin kala-kala ko kuma yana tunanin watakila in ya kawo wannan kalan ba za ka ci ba, to babu laihi idan ya tambaye ka kalan da ka so. A cikin kalolin abinci wanda ka hiso, saboda yana sanya ma wanda ka hiso, wannan babu laihi. Sai a nan to in ya ma wannan tambaye, kai kuma matsayinka na bako, kai ma dama akwai ladubban da ya kamata ka kiyaye. To sai malamai suka ce in ya tambaye ka mi za a kawo ma, kakka saki ka nemi abinci mai tsada ƙwarai ko wanda za ka ɗora mai ɗawainiya. Ko da akwai abincin a gidan akwai shi, in dai har ya tambaye ka to kai ka nemi mai sauƙi. Sai baka zaɓi ya ce a kawo maka madara ko a kawo maka kunun tsamiya. Sai ka ce a kunun tsamiyan ma lahiya launi yana yi, a kawo shi. Ko a kunun tsamiyan nan zai ɗanhi. Kaga kenan ba za ka zaɓi madara ba ka bar shi da aiki. Sai ka zaɓi abin da ya sauƙin ɗawainiya. Ba daidai ba ne baƙo ya zama an ba shi zaɓi cikin abinci ko wani abu da za a ɗauko mai daga firigo a bashi. Ya a kawo maka dage ko a kawo ma gumba. Ko a kawo maka wato ko a kawo maka me ake cewa exotic, duka akwai su cikin, sai ka ci a exotic ɗin nan da yahi. Kenan kaga baka yi ladabi ba cikin ladabban baƙo. Kamata ka ce to a kawo gumbai. Ka zaɓi gumba ta yi sauƙi ta yi arha kuma ba za ka zaɓi abin da yake mahi tsada ba. Idan kai haka ya nuna kai ƙin nan wato baƙo ne wanda bai san ladubban baƙunta ba, ko kuma watakila ba jahili ne, baƙo ne jahili wanda bai da ilimi akan ladubban baƙunta. Don haka dai wannan kissai ta Annabi Ibrahim malamai sun hudo ladubba da yawa a cikinta na baƙo.
Hal ataka hadithu dhayf Ibrahim? Allah ta'ala ya ce, shin labarin bakin Annabi Ibrahim ya zo ma al-mukramin? Shi yasa aka ce Annabi Ibrahim, kamar yadda manzon Allah ya faɗi a cikin hadisi, shine farkon wanda ya fara tarban baƙi ya girmama su. Baƙin nan nashi su wane ne? Mala'ikun Allah ne, Jabra'ilu da Mika'ilu da Israfilu. Wasu ma malaman tafsiri sun ƙara sun ce da Rafa'ilu, su ne suka zo. Da yawa su suna cewa baƙin su uku ne, suna cewa su huɗu ne. To waɗannan baƙin, shi Annabi Ibrahim bai san mala'iku ba ne, tunda kaga abinci ya tanado ko? Domin sun zo mai da sifa na samari, matasa masu kyan halitta, kyawawan samari, haka suka tunkaro suka zo gidan Annabi Ibrahim. Ko da suka sallamo suka shigo, Annabi Ibrahim sai ya gaugawa ya je ya kawo abin tarban baƙi. Wannan ya nuna mama gaggauta kula da baƙo. Sannan Annabi Ibrahim da ya kawo abin nan ya kusanto da shi wajensu, sannan ya nemi su ci cikin girmamawa da mutuntawa, domin shi bai san mala'iku ba ne. Shi ne Allah ta'ala ya ce, iz dakhalu alaihi, a yayin da suka shiga a wajen shi, faƙalu salaman, sai suka ce aminci ya tabbata a gare ka. Ka kalmar salam, kamar yadda ta gabata mun fassara ta a cikin Suratul Hashir, cewa salam yana da ma'anar aminci. Aka ce salamun alaik, amincin Allah ya tabbata a gare ka. Sannan yana da ma'anar sunan Allah assalam. Kenan sunan Allah na assalam, wanda shi ma ya ƙumshi kuɓuta daga dukkanin wani aibi da tawaya da baraka da matsala, ya tabbata a gare ka. Qala salamun, wannan kuma Annabi Ibrahim ya yi abin da yake na wajibi, domin a musulunci an karantar da mu cewa wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha. Idan aka gaishe ku da wata gaisuwa, to ku maida wadda ta hita, aurudduha, ko kuma ku maida kwatankwacinta. Ba sa amma sallama assalamu alaikum sai ka ce lale, a lale bata hita ba. Ci ayar Qur'ani cewa ta idan aka gaishe ka da wata gaisuwa, ko dai ka maida wadda ta hita ko kuma ka maida kwatankwacinta. Sai mutum ya zo ya ce ma assalamu alaikum, sai ka ce wuce ke, baka maida wadda ta hita ba, baka maida kwatankwacinta ba, an tambayo ka bashi. Kuma yin sallama mustahabbi ne, maida ta dole ne. Don haka mutum duk yanda ya ɓata ma rai, ko ka ce abokin gabanka ne, yana cikin abin da zai ya ƙware ka, ya ma sallama ka ƙi karɓawa, wallahi ya ƙware ka. Domin shi abin da ya maka mustahabbi ne, lada zai samu, amma yanzu ya barka da ƙin yin wajibi. Amsa ta wajibi ne, dole ne. Komin ƙiyayyar da kake da mutum, in ya ma sallama amsa. In ka amsa, in kana so sai ka ƙyale shi. Amma wani saboda jahili ne bai iya gaba ba, yana gaba da mutum aka mai sallama bai amsawa. A ni ba na amsa sallama shi. To wannan bai yi ba, domin Allah ne ya baka umarni ka kiya. Yanzu ƙiyayyar da kake yi da shi tasa yanzu har da Allah ma ka taɓo hushin Allah. Wa idza huyyitum bi tahiyyatin, idan aka gaishe ku da wata gaisuwa, fa hayyu bi ahsana minha, to ku mayar da wadda ta hita, aw rudduha, ko ku maida ta. Mutum ya ce ma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ya ɓamɓaro ma aiki. Yanzu za ka ce wa alaikum salam, a wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, ka mai da kwatankwacin ta kenan. Abdullahi Ibn Umar aka ce ba za a taɓa gaishe shi ba sai ya mai da wadda ta hita. Sai suna tahiya tare da wani almajirin shi, sai aka ce mashi assalamu alaikum, sai ya ce wa alaikumus salamu wa rahmatullah. Sun yi gaba sai wani ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ya ce wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai wani mutum ya ce wanga mutumin ba a taɓa gaida shi ba da gaisuwa sai ya yi wadda ta hita, yau sai na ƙure shi. Ko da ya zo sai ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai Abdullahi Ibn Umar ya ce wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu. Ya ce bai ƙurwa kenan. Sai ya ƙara mashi wa maghfiratuhu shi. Don haka Abdullahi Ibn Umar duk in aka mai sallama sai ya mai da wadda ta hita, haka yake. Don haka Annabi Ibrahim sai ya maida salam, qala salam qaumun munkarun, ya ce mutane waɗanda wato ake ba a gane su ba. Munkaruna su ne wato ghuraba, baƙi waɗanda ba a gano su ba, ba a san ko su wane ne ba. To haka Annabi Ibrahim bai gano waɗannan baƙin ba ko daga ina suke. To kaga lokacin da duniya tana zaune kenan, Sai ka tarbo baƙo ko baka san ko daga ina yake ba, ka mutunta shi, ka kula da shi, wataƙila daga nan alaƙa mai kyau ta ƙullu dindindin tsakaninku. Amma yau in ka ɗauko baƙo ka kawo gida, to daidai yake da ka ɗauko maciji ka kawo gida. Ba dai baka san shi ba, bisa titi ka gane shi, ka kawo shi, ka ɗauko kawo gida, saboda mutanen sun canza yanzu. Mutane sun canza, da babu matsala, da yana cikin mutunci da kima ka tarbi baƙo, ko in mutum ya zo bai da wurin kwana ka bashi. To yanzu macuci ma yana neman wurin kwana. ‘Yan ha'inci da zalunci duk sun ɓata rayuwa yanzu. Duk inda ake wani alheri sai sun bi sun ɓata shi. In aka gano mutum yana da buƙata sai a yi haɗa-haɗa a taimaka mai. To yanzu macuta ke zuwa. Duk wanda ya tashi koma mai bukatan nan sai mutum 10 sun mai zargin cewa anya wanga ba macuci ba ne. Saboda sun ɓata. In mutum ya zo yana salamu alaikum jama'a, wato ni baƙo ne ba ɗan nan ba, to tun daga nan za su fara kallon juna. Tun daga nan mutane za su fara kallon juna. Sai ya ƙare discours ɗin nashi gaba ɗaya su ce mashi to Allah baka gaba. Su dai nan in suna da, in mutum yana da ɗaki 100 ba kowa, wallahi ba zai ɗauko shi ba ya kawo. Saboda an sha gwadawa a samu matsala. Ka gwada saboda imani ka kawo baƙo ka aje gidanka, da safe sai a zo ta'aziyya gidanka. Ya guma ma mugun abu. Faraga ila ahlihi, sai ya nihi zuwa ga iyalin shi, faja'a bi ijlin, sai ya zo da wani ɗan maraƙi saminin wanda yake mai ƙiba mai mai. Kaga dama ana son mutum in zai yi aikin Allah da dukiyan shi to yayi da mahihiciyar dukiyan shi zababbiya. Fala tayammamul khabitha minhu tunfiqun, kar ku dora nuhar mummuna kuna ciyarwa daga cikin shi. Faqarrabahu ilaihim, sai ya kusanto da wannan ɗan maraƙi zuwa gare su. Qala ala ta'kulun, ya ce shin ba za ku ci ba? Fa aujasa minhum khifa, kawai sai yi tsoron su. Sai ya ji akwai matsala, ya tsorata game da sha'aninsu. To menene ya tsoratar da Annabi Ibrahim game da sha'aninsu? To aya ta faɗi, falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilaihi nakirahum wa aujasa minhum khifa. Lokacin da ya kawo abinci, ya ga dai wannan hidima kowa aka ma ya kamata ya taɓa. Ya ga kwata-kwata ba su damu da abincin nan ba, to lokacin nan ne sai yi tsoronsu. Kuma daga cikin dalilan jin tsoronsu, kaga Annabi Ibrahim bai san su ba, shi kuma baƙo in baka san shi ba, to in dai ɗa ne ya haihu ga uwayen shi, in ka mai ɗawainiya ko da shi macuci ne bai cutan ka sai dai ya gaba. Amma in ka ga mutum ka mai ɗawainiya, ka girmama shi, ka kyautata mai kuma ya cuce ka, kai wannan duk inda zakka yake ya kai zakka, wallahi ba ɗa ba ne wanga. A ce mutum ka mai ka kyautata mashi, ai a ɗabi'a ta ɗan adam ko macuci ne yana girmama kyautatawa. In ya ka kyautata mai zai yi gaba ba zai cuce ka ba, ya ce to wanga ba irin wanda ake cuta ba ne. Amma ka kyautata ma mutum kuma ya cuce ka, to wallahi wannan mutumin ya kai baƙin azzalimi, kuma sai Allah ya jarraba shi. Ai ya zamana mutum ko macuci ne in yana ɗan kyautatawa cikin cutar tashi to yana jimawa yana yi. Sai ga cutar an jima ana yi. Amma ai zamana kai a cikin cutar ma babu sayawa, babu kara, babu mutunci, babu rangwame, babu sauƙi, a shekara hallakar kace ta kama. Shi yasa wato Larabawa suke cewa man kafura zulmuhu wa atida'uhu qaruba halakuhu wa fana'uhu. Duk mutumin da zaluncin shi yayi yawa da ƙetare iyakan shi, to hallakan shi tana ƙara yo kusa, ƙarewan shi yana zuwa, inda nan zai zo ƙarshe. To kaga Annabi Ibrahim dalilin da yasa ya tashi yayi maza maza ya gaggauta yin hidima da kyautatawa don baƙin ko da miyagu ne, to yanzu ya tsira daga sharrinsu. To amma sai ya ga ba su ci ba, har yanzu akwai saura kenan. In baƙon ka kyautata mai bai ma karɓi kyautata ba balle ya ma rangwame. To wannan yasa dole Annabi Ibrahima ya tada hankali, ya ji tsoro, har ma suka gani a jiki, kaka gani a alamu cewa ya tsorata. Sai suka ce ma Annabi Ibrahim, la takhaf, kar ka ji tsoro. Suka ba shi labarin ai su ba mutane ba ne, mala'iku ne. To wasu malaman tafsiri sun ce sai da aka yi garrama da suka ce su mala'iku ne, ya ce kawai shi bai yarda ba su mala'iku ne. Amma akwai kisashin da malaman tafsiri suke kawowa, guda daga cikinsu wasu suka ce lokacin da suka ce su mala'iku ne kar ya damu, sai ya gardama ya ce kai akwai dai matsala cikin wannan baki.
Sai suka ce to bari mu kwantar ma da hankali mu tabbatar ma da mu mala'iku ne. Sai Jibrilu daga cikinsu ya ce ma abincin nan da aka kawo ya koma yanda yake. Kawai sai wannan ɗan maraƙin ya tashi ya daka da gudu ya je ƙarƙashin uwarshi. Dama cikin gidan akwai garken shanu kuma akwai uwarshi tana nan, kawai sai ya je rakuɓe wajenta. To kaji daga cikin kwashe-kwashen da malaman tafsiri suke yawa, suka ce don haka wannan alama ita ce ta sa Annabi Ibrahim ya natsu kuma ya yarda cewa lalle mala'iku ne. Wa basharuhu bi gulamin, kuma suka mai albishir da cewa zai haihi wani yaro alimin, kuma yaron nan mai ilimi ne, Allah zai ba shi fahimta da sani da wato fahimta da zurfin ilimi a addini. Wannan yaron shine Annabi Ishaq a bisa abin da jumhurin malaman tafsiri suka faɗi. Ishaq ne, kamar yadda haka Qur'ani ya faɗi ƙarara, fa basharnaha bi Ishaqa wa min wara'i Ishaq Yaqub. To amma an samu wani malami cikin malaman tafsiri wanda ya ce a Isma'ilu ne. To wannan riwaya da aka samo ta cewa Isma'ilu ne riwaya ce shaza, shi kaɗai ya faɗi haka kuma ya saɓawa nassin Alƙur'ani. Da haka wannan ɗan da aka yi albishir ga Annabi Ibrahim Ishaqa ne kamar yadda ayar Ƙur'ani ta faɗe shi ƙarara. Don haka sai ya fahimci mala'ikun Allah ne, ga su dai sun kawo mai albishir zai haihi ɗa daidai lokacin da shi kuma ya mayyanta ya wuce shekara 100. Sannan matar shi ba ta aihuwa tun tana matashiya har ta tsufa ita ma shekara 100 babu a faɗar wasu malaman. Wasu kuma malaman tafsiri sun ce 80 da wani abu ne duka duka gare ta. To ka dai ga ta kai lokacin da ba ta tsammanin samun ɗa, amma sai suka mata albishir za ta samu ɗa. Qalu fa aqbalat mar'atuhu fi sarratin, sai matar shi ta gabato fi sarratin a cikin kururuwa. Tara kururuwa, ma'ana sarratin shine dajja wa saiha, wata gumza ta wasu muryoyi da kuma ƙara. Shi yasa wasu malaman tafsiri wannan ma'anar kalmar tasarra ta ja su suka ce ai cikin wata gayyan mata ne ta taho, suna kururuwa suna maganganu, shine wannan ma'anar sarra. To kuma kalmar sarra sun fassara ta kaiwa jama'a minan nisa ita ce sarra, ma'ana ta gabato cikin wata jama'a daga cikin mata. Ko da ta gabato ba haka nan ta taho ba, ta taho tana mamaki da ta ji ana albishir da cewa za ta aihu, sai tana mamaki tana cewa ya wailata a alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'ali shaykha. Kai cona yau ga abun mamaki, yanzu ni zan aihu ina ya tsohuwa kuma ga mijina nan shi ma tsoho tagab tagab. Sai ta ce inna hadha la shay'un ajib, lalle wannan abun mamaki ne, abun al'ajabi ne. To shine Allah ce fasakkat wajhaha, sai ta maru fuskanta, ma'ana taddake kumcinta kenan, kamar irin wato mari na mamaki. Wani lokaci in mutum ya yi mamaki bai san lokacin da yake tabka fuskan shi ba ko, musamman kumci, sai dan marukan shi saboda tsananin mamaki. To irin wannan ne ta yi cikin mamaki. Wa qalat ajuzun aqim, ta ce yanzu tsohuwa bakararriya wadda ba ta aihuwa ita ce za ta aihu. Qalu kadhalika qala rabbuki, suka ce ai kamar yadda kika ji wannan magana haka ubangijinki ya faɗi, za ki aihu. Shi yasa cikin suratu Hud sai Allah ya ce mata, wato mala'ikun sun maida mata amsa suka ce a ta'ajabina min amrillah rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait innahu huwal hakimul alim. Lalle shi Allah mai hikima ne masani ne, kuma aihuwarta karama ce ko ba karama ba ce? Ita karama ce gare ta. Shi kuma Annabi Ibrahim menene gare shi? Mu'jiza ce gare shi a matsayin shi na annabi. Domin dama idan wani abu wanda ya saba wa al'ada ya bayyana ga hannun wanda ba annabi ba to karama ce. In dai mutumin kirki ne ba a san shi da tsahi ba da kancilko to karama ce. In kuma ga hannun annabi ne to mu'jiza ce. To kaga ita karama ce gare ta. Wannan kuma dalili ne na tabbatar da karamar waliyan Allah. Dama Alkur'ani ya tabbatar da waliyai suna da karama. Kaga Maryam ai karamar ta, cikin karamar ta ne tsohon kututturan iccen dabino tana girgiza shi kawai sai ya miƙe ya sako ‘ya'ya har ta cira ta ci. To wannan karama ce da sauran abubuwan da suka faru gare ta. Kaga Ashabul Kahfi su ma ai Allah nuna karama gare su. Suka yi shekara 300 da ƙari, amma ji suke kamar da safe ne suka zo suka tashi da marici.
To Alƙur'ani ya tabbatar da akwai karama ta waliyan Allah. To sannan kuma karka rudu, ko da kaji an ce akwai karama ta waliyan Allah, akwai kuma istidraji na waliyan shaiɗan. Istidraji ya wato abu ne wanda zai zo ya saba wa al'ada kuma ya bayyana ga hannun wani mutum, kuma watakila mutumin banza ne, ko rikakken ɗan bid'a ne, ko ba a in wannan ya bayyana gare shi, wallahi ba karama ba ce, ihana ce. Don haka istidraji ne, ta lalace mai kamar sake. Idan mutum ya cika shaƙiyanci, kawai sai Allah ya bayyana wata karama gare shi, kai kai diban karama ce. Amma ta lalace, dujal da zai zo yana ruwa, ya ce sama ta yi ruwa, ta yi ruwa, ya ce makasa ta fitar da tsirrai, ba saboda cikar shaƙiyancin shi bane ya kai ga haka, ko karama ce yake nuna. Ka gani dujal an ba da labarin cewa zai zo ya sa sama ta yi ruwa, ta yi ruwa, ya sa ƙasa ta fitar da tsirrai, ta fitar da tsirrai. In ka ce ga babanka nan ya mutu a tado shi, sai ya ce tashi ya kai bawana. Ya tashi ya miƙe ya ce ni ina shaidawan ga Allah mu ne, kuma ya da'a. Kuma shaidan ne ya tashi, tsohon najad ne ba tsohon ka bane. Shine zai tashi ya bada shaida. Kaga ihana ce, amma ni sai ya ganta ta yi kama da karama. To da haka waliyan Allah suna da karama, maƙiyan Allah kuma suna da ihana da istidraji. Na'am. Bismillah.
قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب العليم.
Qala fama khatabukum, Allah ta'ala yace qala Annabi Ibrahim ya ce fama khatabukum, menene sha'anunku ayyuhal mursalun, ya ku manzannin Allah. Qalu sai suka ce inna ursilna ila qaumin mujrimin, lalle ne mu an turo mu ne zuwa ga mutane masu aikata laihi, linursila alaihim hijaratan min tin, domin mu sako masu da wato wasu duwatsu na laka, musawwamatan inda rabbika, waɗanda suke da alama ne a wajen Ubangijinka, lil musrifina ga mabannata. Fa akhrajna man kana fiha min al mu'minin, sai muka fitar da wanda ke cikin wannan alƙarya daga cikin masu imani. Fama wajadna fiha ghayra baitin min al muslimin, kuma a cikin ta bamu samu ba wato banda gida guda na musulmi. Wa tarakna fiha ayatan, kuma muka bar aya a cikin abin lura, lil ladina yakhafuna al azab al alim, ga waɗanda suke jin tsoron azaba mai raɗaɗi. Allah ta'ala ya ce ƙala annabi Ibrahim ya ce mabaƙin nan fama khatubukum, to menene sha'aninku, menene labarin ku, wani saƙo kuke tahe da shi ayyuhal mursalun, ya ku manzannin Allah. Kenan bayan ya gamsu cewa mala'iku ne ko ya gama yarda mala'ikun Allah ne, kamar yadda Allah ya faɗi ya ce falamma zahaba an Ibrahim ar-rau'u wa ja'atuhu al-bushra yujadiluna fi qaumi Lut. A lokacin da tsoron nan ya tahi daga annabi Ibrahim, sai ya gano lalle mala'iku ne, ya samu natsuwa, kawai sai ya shiga hira da su. Da hira ta yi hira har da ma jayayya yake da su. To shine na Allah ta'ala ya ce masu menene sha'aninku ya ku manzanni? Qalu sai suka ce mashi inna ursilna ila qaumin mujrimin, lalle ne mu an aiko mu ne zuwa ga mutane masu laifi, su ne mutanen annabi Lut. Nan zuwan da suka yi wata misiyan ce za su je su cika, sun ɗan biyo ne su gaida annabi Ibrahim kuma su mai albishir shi ma ko, amma sun zo ne don su je su sabka cikin ƙasar annabi Lut lokacin hallaka su yayi. Don haka sai suka yi hira da annabi Ibrahim suka ce ai kaji kaji wannan mutanen na waccan alƙaryar ne za mu je mu hallakar da su. Inna muhliku ahla hadhihi alqarya inna ahlaha kanu zalimina, za mu hallakar da su saboda mutanen cikin wannan alƙaryar mutane ne azzalumai. Annabi Ibrahim ya maza ya ce masa kai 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 ku yi hankali, inna fiha luta, cikin alƙaryar nan akwai annabi Lutu yana nan, bawan Allah ne na ƙwarai, mutumin kirki ne. Sai suka ce mai nahnu a'lamu biman fiha, ai mu mun hika sanin wanda ke ciki.
Su daga hannunsu list take, duk wanda ko kaza ke cikin garin sun san da ita. Allah ne ya aiko su, aikin su a tsare yake. Da haka suka faɗa wa Annabi Ibrahim ya kwantar da hankalin shi, su sun hi shi sanin wake cikin wannan alƙarya, don haka za su kuɓutar da shi da shi da iyalan shi. Sai matar shi kaɗai ita tana daga cikin wanda za su wanzu cikin azaba. Linursil alaihim hijaratan min tin. Mala'iku suka ce mun zo ne don mu yi masu ruwan duwatsu, duwatsu kuma na yin bullaka ta wutar jahannama. Musawwamatan inda rabbika, wannan duwatsu da za a masu ruwa da shi musawwamatan, ma'ana masu alama ne, mu'limatan shine musawwamatan. To musawwamatan wace irin alama ce? Wasu malaman tafsiri suka ce alama shine mukhattatatun bi sawadin wa bayad, an yi masu zane na fari da baki ne wannan duwatsu. Wasu suka ce a mukhattatatun bi sawadin wa humratin, an yi masu zane ne da baki da kuma ja. Wasu suka ce musawwamatan abin da ake nihi shine kowane duci an rubuta sunan wanda zai kwala. Don haka duwatsun suka ɗora neman kayansu. Duk inda ka shige sai sun nemo ka, saboda dutsen an riga an rubuto mashi alama cewa kai dutsen da zaka kwalewa nan. Don haka duk inda ya je, duk inda ya laɓe, ba a raga wani wanda zai ba da labari ba cikinsu. Domin kowane shi yasa musawwamatan wasu suka fassara cewa sunayensu ne aka rubuto, shine alamar da aka sassanyawa su waɗannan duwatsun. Wasu kuma sun fassara musawwamatan da cewa an sanyo masu alama ta cewa duwatsun azaba ne. Kenan duwatsu ne na musamman ba irin sauran duwatsu ba, an bambance su da sauran duwatsu da wasu alamomi na cewa su wa'annan na azaba ne. Allah ta'ala ya ce wannan alamai tun daga Ubangijinka an riga an tsara tun fil azal cikin ƙaddara Allah, dama ya riga ya tsara haka zai faru lil musrifina, ga waɗanda suke masu ɓanna. Fa akhrajna man kana fiha min almu'minin, sai muka hudda wanda ke cikin wannan alƙarya daga cikin masu imani. Su waye masu imanin da ke ciki? Annabi Lutu ne da wasu ɗiyan shi ‘yan mata guda biyu, su kaɗai ne. Bibil ya ke so ƙarya, domin shi da ya kawo labarin nan sai ya ce bayan Annabi Lutu ya fita da su sai ya je ya yi zina da su can bisa wani duci. Wannan kuma dama yana cikin aikin Bibil da littafin Yahudu na Nasara, akwai cin mutuncin annabawa ciki. Ƙiri-ƙiri za ka gani, ka karanta Injilan Matta ka gani. Nan za ga aka kawo labarin Annabi Lutu ya wato lokacin da mala'ika zai hallaka mutanen garin, an masu umarni su huta, sun huta sun bar gari, sai suka je a wani duci, su ina ga sun kira shi ducin Sahur, suka ce a bisa wannan ducin na Sahur da suka tsaya nan wurin sai dare yayi, sai kaza sai kaza. Ƙarshe dai su ɗiyan waya na Annabi Lutu su suka haɗa kai suka yi zina da shi. Wannan kissa tana nan dalla-dalla, har da ma ba da labarin ita wannan babbai da aka yi zina da ita ta haihu ɗa, an samu suna ne, to shine asalin su duk wanda ka gani yan kabila kaza. Shi kuma an samu wannan kuma wanda ta yi da shi sai aka yi zina da ita ta haihu ɗa, an samu wane, shine asalin, duk yana nan cikin Bibil. Ka san Bibil yaye yaye ne. Don haka wannan ƙarya ne, annabawan Allah tsarkaka ne, babu wani annabi wanda Allah ta'ala wato ya tozartar da shi ta hanyar ya yi zina ko ya sha giya ko kuma iyalan shi matan da suke aure, babu wanda ya taɓa yin haka. Don haka Allah ta'ala ya ce masu imanin da aka samu cikin garin kawai waɗannan ne, Annabi Lutu ne da 'ya'yan shi 'yan mata guda biyu. Fama wajadna fiha ghayra baitin minal muslimin, a cikin garin gaba ɗaya Allah ya ce ba mu samu gida ba na musulmai sai gida guda ɗaya tal, kuma shine gidan Annabi Lut. Shi kaɗai ne gidan da aka samu. To a nan ne wasu suka yi amfani da wannan ayoyin kamar irin Mu'tazila da masu ra'ayinsu wanda suke ganin ai babu bambanci tsakanin mummuni da musulmi. Suka ce da musulmi da mummuni duk ɗaya ne. Sai suka ce ba ga nan ba, Allah ya ce fa akhrajna man kana fiha minal mu'minina, kuma su Lutu ne ake nihi, fa ma wajadna fiha ghayra baitin minal muslimina, kuma su dai ne ake nihi. Haka sun kawo hujja ko? Dan haka kenan ba bambanci tsakanin musulmi da mummuni, kawai duk abu guda ne. To wannan magana ba ta da inganci, ta yi kusa ga ƙarya. Akwai bambanci, Allah ya bambance. Qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Shi yasa shi imani daraja ce ta sama, shi kuma musulunci daraja ce ta farko. Sai ka fara zama musulmi ne, sannan sai ka zama mummuni saboda ƙoƙarinka. Don haka duk mummuni musulmi ne, Amma ba duk musulmi ba ne mumuni. Wannan shine ka'ida, kuma har wannan aya bata saba ma wannan ka'ida ba, ko ta saba? Domin Allah ta'ala cewa ya fa akhrajna man kana fiha min almu'minin, ya fara ba su babbar galai ne, babbar daraja shine mi, domin babu kwankwanto Annabi Lutu da 'ya'yan shi mummunai ne, ko musulmi ne zalla? Mummunai ne. Sai ya ƙara dawowa da su da sunansu na asali, ya ce fama wajadna fiha ghaira baitin minal muslimin. Yau ai da ma duk mummuni ana ce mai musulmi, babu matsala. Duk musulmi ne ba a ce ma mummuni. Kenan kaga wannan fasarai da suka yi da kuma wannan tawilin bai yi ba a wannan wajen, domin saboda babu hujja a wurin. Kamar duk soja, duk wanda yake soja ne, ka iya ce mai soja, ko ma waye, ko ya shiga soja ko sai ka ce mai soja. To amma kowa ne ke da daraja ta general misali? Ba kowa ba ne general cikin soja. Amma duk, wato duk general soja ne. Yanzu dan kaga general sai ka ce ga wani soja can, kai ƙarya? Kai daidai, soja ne. Yanda in ka ga lakuru ya hoto shi ma ka ce ga wani soja can, haka shi ma za ka ganin general, duk da zai ji ba daɗi, amma duka da ai soja soja ne ko? Duka soja ne su. Sai in an zo wajen daraja, to in an ce general yanzu dole shi wannan na ƙasa ya haƙuri. To haka nan ne, duk mummuni musulmi ne, amma ba duk musulmi ba ne mummuni. Kamar yadda hadisin Jibril ma ya bambance ko, ya ce fa akhbirni anil islam, ya bashi labari, sai ya ce to fa akhbirni anil iman, sai ya faɗi, sai ya nuna ashe akwai bambanci. Allah ta'ala ya ce wa tarakna fiha ayatan, a cikin wannan alƙarya muka bar aya. Abinda ake ni da aya nan ibra, muka bar abun lura, abun wa'azi, abun ɗaukar izina, lillazina yakhafuna al'azab al'alim, ga waɗanda suke jin tsoron azaba mai raɗaɗi. Allah ta'ala ya hallakar da garin, ya maida shi shafaffen gari, ya maida shi wani teku mai wari, ya maida shi wani kwata. Don haka ya zamo aya ga dukkanin sauran mutane. Na'am.
وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم.
Allah ta'ala ya ce wa fi Musa, kuma akwai wato aya a cikin sha'anin Annabi Musa, iz arsalnahu ila fir'auna bi sultanin mubin, a yayin da muka tura shi zuwa ga fir'auna da hujja mabayyaniya, fatawalla bi rukunihi, sai ya juya da ƙarhin shi, wa qala sahirun aw majnun, ya ce ko dan sihiri ko kuma mahaukaci. Fa akhadnahu wa junudahu, sai muka kama shi da rundunar shi, fa nabadnahum fil yammi, sai muka watsa su a cikin teku, wa huwa mulimun, kuma yana mai zargin kanshi ko kuma yana abin zargi. Allah ta'ala ya ce wa fi Musa, haka ma cikin sha'anin Annabi Musa da Fir'auna akwai aya, akwai abin lura. Idh arsalnahu, lokacin da muka aika Annabi Musa, ila fir'auna, zuwa ga fir'auna babban kafiri, bi sultanin mubin, da hujja mabayyaniya, ita ce sandar da Allah ta'ala ya ba Annabi Musa, ko kuma dukkanin mu'jizozin da Annabi Musa ya zo da su. Fatawalla bi rukunihi, sai fir'auna ya juya. Bi rukunihi an fassara shi da cewa bi quwwatihi, ya juya da ƙarhin shi. An fassara bi rukunihi tawalla bi junudihi wa jumu'ihi, ya juya baya da rundunar shi da tawagashi. Fa bi rukunihi, fatawalla bi rukunihi, sun fassara shi fatawalla bi janibihi, sai ya juya kenan, kamar fa a'rada wa na'a bi janibihi thaniya itfihi da sauransu kenan. Dan haka ya juya bi rukunihi, da tawagashi, ko kuma ya juya baya da ƙarhin shi da ikon shi wanda yake ji da shi. Wa qala sahirun, ya ce to wannan dai da ya zo ya ce Allah ya aiko shi, bai huta daga cikin mutane biyu, ko dai ɗan sihiri ne tunda kaga yana tulla sanda tana zama macijiya, ko kuma mahaukaci ne, domin irin maganganun shi sai wanda ya haukace. Dan haka ya ce Annabi Musa bai huta daga cikin sifa biyu, ko dai ɗan sihiri ko kuma mahaukaci. Allah ta'ala ya ce fa akhadnahu, sai muka kama shi muka mai damƙatsiya, wa junudahu, da shi da rundunar shi wadda yake takama da ita, da rundunar tashi da shi Allah duka ya tattara su ya watsa su cikin teku. Shi yasa ce fa nabadnahum fil yam, muka watsa su a cikin teku, wa huwa mulim, yana abin zargi cikin abin da ya aikata na kiyayya da kafirce ma Allah. Na'am.
وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم.
Allah ta'ala ya ce wa fi adin, kuma haka nan cikin sha'anin adawa ma akwai aya, akwai abin lura, idh arsalna alaihim rihal aqim, a yayin da muka turo masu da iska mara albarka. Ma tazaru min shay'in atat alaihi, baya barin wani abu da ya zo a gare shi illa ja'alatuhu karramim, sai ya maida shi kamar karmami canyayye. Allah ta'ala ya ce haka cikin sha'anin adawa, adawa mutanen annabi Hud, wanda Allah ta'ala ya ba da labarin su cikin suratul Ahqaf, wa zukur akha adin iz anzara qaumahu bil Ahqaf, wanda Allah ya turo masu iska, ya turo masu iska, wani ɗan kaso daga cikin iska, kamar yadda malaman tafsiri suke ambata, wato riwaya Amr ibn al-As ana cewa lokacin da Allah zai tura ma adawa iska, ya yi magana da mala'ikan da yake kula da taskokin iska, shi kuma iska dama yana nan ƙasa ta biyu ne. Sai Allah ya ma mala'ikan maganan cewa a ɗebo wani ɗan kaso cikin iska a watso masu. Sai mala'ika ya ce, ya Allah, a ɗebo wanda yake daidai da girman hancinsa ya isa, koko ya yi yawa? Sai Allah ya ce mashi, in ka ɗebo wanda ya kai girman hancinsa, ai duniyar gaba ɗaya za ta jirkice. Ka ɗebo wanda yake daidai da zobe ya isa. Don haka sai aka ɗan cakuro kaɗan daga cikin wato mangazar iska wadda Allah ta'ala ya ba mala'ikan nan kula, sai aka watso ma'adawa. Shi yasa Allah ya kawo labarin ya ce falamma ra'auhu aridan mustaqbil awdiyatihim, ko da suka ga iskan gaya nan ya bujuro a yankunan su, gaya nan kamar hadari, qalu sai suka ce hadha aridun mumtirna. Annabin su yana ce masa to kun kira ruwa, yanzu azabar da kuka gayyato ga ta nan tahe. Suna izgili suna kai wannan ai wannan hadari ne kawai wanda zai zo ya mamu ruwa, so nawa muna ganin irin wannan hadarin, ai an sha yin sa, hadha aridun mumtirna. Allah ya ce bal ba wannan magana ba ce, masta huwa masta ajaltum bi, shine dai abin nan da kuke gaugawa da shi. Rihun, Allah ya ce wani irin iska ne na bala'i, shi yasa ya nakkara shi ya ce rihun fiha azabun alim, wanda cikin shi akwai azaba mai raɗaɗi, tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha. To haka nan ma Allah ta'ala ya ce wato iz arsalna alaihim rihal aqim. Kalma al aqim tana nihin iska, iska ne wanda babu albarka, sai tsiya, sai bala'i, sai azaba tare da shi. Domin iska, kamar yadda manzo Allah sallama ya kasance, duk in iska ya taso yana tashi ya gurhana da gwiwan shi, ya ce ya Allah ka sa iskan nan ya zamo iska na rahama, kar ka sanya shi ya zamo iska na azaba. Har sai da wasu cikin sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, yaya duk in kaga iska sai mu ga hankalinka ya tashi, ranka ya ɓace? Sai manzon Allah ya ce ya za a in samu kwanciyar hankali alhali wasu mutane sun ga iska sun ce ruwan sama ne, ya zame masu azaba. Ni sai in zama kamar su, ni ma duk in na ga iska sai in ce ruwan sama ne. Ai kenan manzo Allah sallallahu ya karantar da al'umman shi cewa duk in sun ga iska zai taso so su yi roki Allah, Allah ya sanya shi ya zamo iska na rahama, kar ya zamo iska na azaba. To shi yasa aka ce al-aqim shine wanda baya sanya wa gizagizai ruwa. Nan kaga ai a tsarin Allah iska ne yake sanya wa gizagizai ruwa ko? To shi al-aqim shine wanda baya sanya wa gizagizai ruwa. Al-aqim shine iskan da bai sanya tsirrai su fitar da 'ya'yan itace albarkatu. Ai cikin tsarin Allah akwai iskan da yake turawa da ya kada ya taba tsirrai sai su ba da 'ya'yan itace. To shi al-aqim baya da wannan, kawai abin da ke tattare da shi bala'i ne. Shi yasa aka kira shi da al-aqim, kamar aka sifanta shi da macen da ba ta aihuwa. Ai ta ake ce ma aqima ko? Saboda ba ta aihuwa, ba ta ɗaukar ciki, aqimu ce. Babu wani alheri da ke bujurwa da gare ta, ba ciki ba aihuwa. To shi yasa shi ma iskan sai aka sifanta shi da wannan macen, aka ce mai wato rihal aqim. Allah ta'ala ya ce ma tazaru min shay'in atat alaihi, wannan iska baya barin wani abu idan ya zo a kan shi illa ja'alatuhu karrami, sai ya fatattaka shi ya maida shi kamar karmami. Na'am.
وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون.
Aka karatun namu bisa kan samudawa zai tsayawa. Abinda makaranta na daidai Allah ta'ala ya amfani mu da shi ya ba mu lada, kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu ya nuna mun mu gyara.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات. اللهم ثبتنا وثقل موازيننا وحقق إيماننا ورفع درجاتنا وتقبل عباداتنا ونسألك العلا من الجنة. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا وحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ونعوذ بك أن نغتال من تحتنا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك حلالا يكفينا وغنى لا يطغينا وصحة لا تلهينا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. لا تفرق جمعنا هذا إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل صالح متقبل مبرور وقلب مسرور وعدو مقهور وظالم مدحور وعيب مستور ورزق موفور وتجارة لن تبور وكلنا في جميع الأمور يا عزيز يا غفور يا باعث من في القبور ويا عليم ما في الصدور ويا منزل التوراة والإنجيل والزبور أخرجنا يا الله من الظلمات إلى النور. اللهم صل على محمد في الأولين وفي الآخرين وفي كل حين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين عدد خلقك ورضا نفسك وزينة عرشك ومداد كلماتك ما ذكره الذاكر الأخيار وسلم تسليما كثيرا مزيدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.